Da na karanta. Farkon aya, Allah yana cewa dukiya da ‘'ya'ya ado ne na rayuwar duniya. Sannan kuma sai ya sake cewa a wata aya, ya ce wasu daga cikin matanku da kuma ‘'ya'yanku maƙiyanku ne, ku ji tsoronsu. Ya ce kuma dukiyarku da ‘'ya'yanku fitina ne a gare ku. To bari mu duba ɗaya bayan ɗaya yaya ayoyin nan suke. Tunda wancan ya zamo ado, to yaushe ne yake zamowa adon? Yaushe ne yake zamowa fitina? Wa'yancan kuma yaushe za su zamo abokin gaba? Awwalan, idan dukiyan nan an same ta ne ta hanyar halal, an tara ta ta hanyar halal, komai yawanta ba damuwa akan wannan, kuma kashe ta ake yi akan hanyar halal. To wannan madalla da wannan dukiyan, Allah ya wa wannan dukiyar albarka. Kullum yana kashe ta ne akan miskinai da fakirai da marayu da kuma gina masallatai, gina makarantu, taimakawa bayan Allah, masoyansa da maƙiyansa, duk taimaka musu yake yi. Wannan dukiya ta zama madalla, wannan dukiya ta zama ado gare shi. Idan kuma dukiyar ta zamo, amin da aka ce kuma ‘'ya'ya su ma ado ne, yaushe ‘'ya'yan suke zamowa ado? Idan ‘'ya'yan an musu tarbiya, an sanar da su Allah da annabi, an nuna musu cewa Allah da annabi ya fi duniyan nan da kuke gani, saboda duk abin da kuka tara a duniyan nan, wallahi barinta za ku yi a nan. An nuna musu wannan. An nuna musu misalan mutane masu wa'anda suka tara dukiya ta baya, suka barta yau suka tafi. Ku nuna musu wannan. Har ya zamo yaran babu abin da ya zauna a zuciyarsu in banda Allah da annabi, banda ibada da karatun Ƙur'ani da neman ilimi, girmama na gaba, duk abokananka suna girmama su, duk masoyanka suna girmama su, duk wanda suka san cewa ya kai shekarunka suna girmama shi, ya Allah musulmi ne ko ba musulmi ba ne. Sai ma a yi ta tambaya, wai ƴaƴan waye ne wannan? A ce ai ƴaƴan wane ne, a ce haba sai dai haka. Ya samu dukiyarsa ta halal, yana kashe ta ta halal, ya yi tarbiyyan ƴaƴan shi. Wannan dukiya madalla da ita, wannan alhamdulillahi. Kaga dukiya za ta zama ado fi duniya wal akhirah, ta zamo mishi ado a nan, ta zamo mishi ado yawmul qiyama. ‘Ya'yan shi su zamo mishi ado a nan, su zamo mishi ado yawmul qiyama. Don bayan ya rasu za su ci gaba da mishi addu'a. Kamar wani malami wata rana ya je wajen wani babban malami ya ce mishi, yallaɓai, yana ganin wancan malamin ya fi shi imani, ya fi shi tsoron Allah. Ya ce, malam, da Allah ya kake gani, ina daga cikin sifan mutane masu jin tsoron Allah? Sai ya ce a'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ya ce kai zaka ansa wannan tambaya, don manzon Allah ya ce waɗanda suke wa iyayensu addu'a su ne masu jin tsoron Allah. Saboda haka in kana wa iyayenka addu'a, kana cikin masu jin tsoron Allah. In baka musu addu'a, baka cikin masu jin tsoron Allah. Wannan dukiya kenan da ba a same ta ta hanyar halal ba. To ƴaƴan fa, su ma an ce fitina ne. Idan ƴaƴan sun zamo mashaya ƙwaya ne, ba su da tarbiyya, ba sa sallah, ba sa girmama na gaba, kai hatta kai babansu sukan kira ka old man, sukan kira ka senior man, sukan kira ka mai gadi, sukan baka sunaye daban-daban. To wa'annan yaran idan aka gansu sun sa wandon bai faɗi ba, bai tsaya ba, shine mai Bakandamiya yake cewa yaran da za a yi ƙarshen zamani ba su tausayin mahaifa na jiya, ba tufatarwa, ba ci da sha, gaisuwar baka ma ta gagara, sun yi ɗan wandonsu na bojuwa, daga bojuwa su tsirga lebra, ba karatu, sun rasa dukiya, su ne ɓarayi, su ne ƴan fashi. Allah ya raba mu da wannan. Don girma Allah mu yi wa ‘ya'yanmu addu'a. Kowa ya koma gida ya gaya wa matarsa, ba ku da aikin da ya shige ku yi wa ‘ya'yanku addu'a. Ba ku da aikin da babu wani ni'imar da za ku samu Matuƙar ba ku shiryar da 'ya'yanku ba, ku koma kabarinku suna muku addu'a, kuna samun alert. In kun bar su haka, wallahi tallahi za ku sha mamaki. Saboda wancan bawan Allah da na gaya muku a Saudi Arabia da ya rasu, ya bar 400 million riyal. 400 million riyal ba ƙaramin kuɗi ba ne, ya kai more than 35 billion a kuɗin Najeriya. Sai wani malami ya ce, "Ku gina wa babanku masallaci." Suka ce, "Haba, bai lokacin da yake da rai bai gina wa kansa ba, mu za mu gina mishi yanzu?" To wallahi in kai wasa, kana nan kana tara musu, kuna cewa, "I suffer, I don't want my children to suffer," wallahi za su saka cikin trouble. Saboda in kai wasa, wallahi kana kwantawa kana mutuwa, likita na tabbatar mishi cewa ka mutu, zai kira girlfriend ɗin shi, "Baby, the maigadi don go, where can we meet so that we enjoy ourselves?" Wal iyazu billahi, wal iyazu billahi, wal iyazu billahi. Jama'a, wallahi muna da aiki a kanmu. Ba wai tara kuɗin kawai shine ba, wallahi kuɗi suna da daɗi. Kuma kamar wancan mawaƙi ne yadda ya ce, riga ne a ko'ina da ka sani, kuma harshe ne ga duk wanda yake son ya yi magana, sannan kuma takobi ne ga duk wanda yake son ya yi yaƙi. Amma ta duk yadda kake son ka yi magana ɗin, in ma negatively or positively, za ka yi. Sai na ɗaya, ya ce wasu daga cikin matanku da ‘'ya'yanku maƙiya ne a wajenku, fahazaruhu, ya ce ku ji tsoronku. Allah ne yake faɗin wannan, ba ni ba, Allah ne yake faɗin wannan. Sannan kuma ayan nan an saukar da ita shekara 1445 a baya. Allah yana cewa cikin wasu daga cikin matanku da ‘'ya'yanku maƙiyanku ne, wallahi ku guje su. Bari in ba ku example guda biyu. Kwanan nan duk bai shige wata 3 ba, an yi rasuwa a Abuja ɗin nan. Wata hajiya da ta je gaisuwa, ta gaida ƙawarta da mijinta ya rasu, ta ce, "Hajiya, Allah ya ji ƙan Alhaji, Allah ya gafarta mishi, amma ke kam kin huta, ina ma da mu muka samu wannan." Kai in ta same ka ba za ta kashe ka ba? Ba za ta kashe ka ba? Wannan ba aduwi ba ne? Yaushe ne aka saukar da ayan nan? Shekara 1000 da wani abu. Kaga ayan take, sai ka rantse ka ce jiya aka saukar da ita. An ce wasu daga cikin ‘'ya'yanku maƙiyanku ne. Kwanan nan aka yi wannan abun, ina jin bai kai wata 1 ba, a National Hospital ɗin nan. Mutumin da rashin lafiya ya kai rashin lafiya, sai aka ce likita ya ce musu, "Ku kai wannan baban nan naku waje tunda Allah ya sa kuna da hali." Sai wanda yake duba shi ya ce, "To bari babban wanmu ya zo, idan ya zo duk abin da ya faɗa kaga sai mu yi." Babban wanda ya zo aka ce mishi ga abin da likita ya faɗa, ko mu kai shi India ko mu kai shi Egypt. Sai ya ce, "It's a waste of resources. It's a waste of resources." Ya ɗauka cewa tun da gashi da oxygen. Allah sai ya bashi iko ya ji abin da ɗan ya faɗa. Ya ce, "It's a waste of resources with my money. It's a waste of resources with my money." Juya wanda ya tafi lahira. Inna min azwajikum wa auladikum aduwwun lakum fahzaruhum. Wallahi ko ku yi tarbiyan su ko kuma su zamo irin wannan. Ya jama'a, Allah yana cewa, "Ya abdi, in futtani futtuka wa fataka kulla khairi." Ya ce, "Ya kai bawana, in ka bar ni, wallahi zan barka, in kuma na barka, duk wani alherin duniya da lahira ya barka." In futtani futtuka wa fataka kulla khairi. To duk lokacin da ka tsaya ka ce kai you suffer, you don't want your children to suffer, ai ba zancen kai training ɗinsu, an kai su America, an kai su India, ba wani laifi a wannan, wallahi ba wani laifi a wannan. Amma allimhum Qur'an, allimhum dinallah. Mai risala yana cewa, anna ta'alima shay'in fi sigari kan naqshi fil hajari. Duk abin da ka koya wa yaro yana ƙarami, Yadda ka san ka ɗauki dutse ka goga akan dutse, har abadan abadin wannan zanen ba zai ɓace ba. To ka sanar da su tun suna yara, ka nuna musu tun suna yara, kuma ka ji tsoron Allah. Saura sai ka bar wa Allah. Wallahi in ka bi Allah, in ka bi Allah, to sai Allah ya kare maka zuriyanka, shi zai kare maka su. Na taɓa tambayan ku a nan, na ce muku lokacin da matanku suka ɗauki ciki, ai nononsu ya cika. Ko kuka sayi nonon ne? Ko ita matar ta sayi nonon? Kun yi shawara kuka tara nonon ne don yaron in ya zo ya sha? Ok, wanda ya tara wa wannan yaron nonon don ya zo ya sha, yau ya mance da yaron ne? Kai ka fi tuna yaron? To bari in tuna muku tarihin Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa annabi ne cikin ulul azmi, shine yake magana da Allah face to face. Amma Allah ya sa Annabi Musa ya je ya gina gida, ya gyara wa marayu gidansu, saboda babansu salihi ne. Lokacin da Annabi Musa ya ce wa Khadiru, "Law shi'ta lattakhadhta alaihi ajran," sai ya ce, "A'a, baban wa'annan yaran salihi ne, shi ya sa muka gyara musu gidansu. Akwai dukiya a ƙasa, in aka bar erosion yana tafiyar da ƙasan, dukiyar za ta fito kuma mutanen gari za su ɗauka. Saboda haka Allah ya ce mu gyara." Allah ne ya ce, ba ni ba. Subhanaka Allahumma bihamdika, wa tabaraka ismuka, wa ta'ala jadduka, la ilaha illa anta, anta Allahul ahadu samadu allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad.